بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 10 da watan Safar, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 6 da wata na 9, watan Septemba, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam in sahhat tarikh, shekara 2022 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya muna jagoranci. Yau za mu tashi darasi na 29 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun kwana a aya ta 180 daidai, haka ne? Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, 81, 84, afwan. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, fa in intahu fala udwana illa 'ala adh-dhalimin. 83. Yau za mu fassara aya ta watan 84, 184 da 15 da kuma 16. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ya ce: الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Allah ya ce: الشهر الحرام بالشهر الحرام. Yaƙi yaƙar da kafirai suka yi muku watan daidai yake da yaƙi kuma a cikin watanni masu tarin alhurma. Ma'ana idan suka yaƙe ku a cikin watanni masu tarin alhurma, to kuma kuka yaƙe su a cikin wannan watannin, to Allah ya ce an zo daidai kenan. Watanni masu tarin alhurma daidai suke da watanni masu tarin alhurma. Yaƙi a cikin su daidai yake a cikin yaƙi a cikin wa'ancan. Su yaƙe ku su kafiran daidai yake da ku yaƙe su a cikin watanni masu tarin alhurma, wanda suke ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa watanni masu tarin alhurma guda huɗu ne. Mun karanta muka ce akwai watan Rajab, akwai Al-Muharram, akwai Zulqa'ida, kuma akwai Zulhijja. Al-Imam Qatada a cikin tafsirin al-Imam Tabari da kuma al-Imam watan Baghawi da al-Imam Ibn Kathir alaihim rahmatullahi ta'ala, ya ce dalilin sabkar wannan ayar, shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya zo a watan Zulqa'ida a gari, ya fuskanci garin Makka domin yin aikin umara a shekarar da shekara ta shidda daga wato daga hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, a inda kafirai mushrikan Makka suka hana wa manzon Allah shiga cikin gari. Mushrikai sun hana wa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam shiga cikin gari. Wannan ya sanya yayi waton umararsa a Hudaybiya akan yarjejeniyar shekara mai zawwa zai zo Makka yayi aikin hajji. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kasa shekara ta bakwai, annabin Allah ya fito shi da tawaga ta sahabbai, suka zo a cikin watan Zulqa'ida, suka zo a garin Makka, suka yi aikin umara, suka yi tsawon kwana 3 a cikin wannan garin. Al-Imam Al-Bukhari ya ce wannan shine sanadiyar sabkan wannan aya da Allah ya ce ash-shahrul haram bish-shahril haram, ma'ana qitalukum ayyuhal mu'minun lil mushrikina fi ash-shahri alladhi harrama Allahu liqital fihi huwa jazaa'u liqitalihim lakum. Ya kada ku masu imani kai wa kafirai a cikin watanni masu tarin alfarma a watan Zulqa'ida, daidai sakamako ne na yaƙar da suka yi muku a waccan shekarar da manzon Allah bai samu ya shiga cikin gari ba na shekara ta shidda. Sai Allah ce wal hurumatu qisas. Sannan kuma watan duk abin da ke al hurumat, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ba abin mai alhurma ba, koda ba wa'annan watanni ba, ma'ana garin da kuma watan ɗakin Ka'aba, to qisas, idan mutum ya taka wannan alhurmar, to akwai qisasi a kansa. Alhurma ta al'amari na ɗakin Allah subhanahu wataala da kuma duk abin da Allah ya sanya mai alhurma, idan mutum ya taka wannan alhurmar, to Allah subhanahu wataala ya dora ayi qisasi a kansa. Malaman balaga suka ce wannan min babi atfil ami ala al-khas. Kaga watanni masu tarin alhurma ya ɗauki dukkanin dangin abin da Allah subhanahu wataala ya sanya su mai alhurma, amma kuma sai Allah subhanahu wataala ya ƙara maimaita wannan zancen. Da haka ya dace da duk wanda ya yi ta'addanci, ya ƙetare iyaka a cikin watanni masu tarin alhurma, to shi ma Allah ya baiwa masu imani su ma su ƙetare iyaka, matan su kwatanta su yi ƙisasi a kansa. Dukiya ce mutum ya zalunta ta wani, ko kuma abin da ya shahi haƙƙi ne na zubda jini. Idan ka zubda jini a cikin watanni masu tarin alhurma, to ba za a ce dan yana cikin watanni masu tarin alhurma ba za a zubda jininka ba sai wani wata. Allah ce wal hurumatu qisas. A cikin wayannan watanni masu tarin alhurma akwai qisasi a ciki. Idan aka yi muku, to Allah subhanahu wataala ya ce qisasi zai biyo baya. Shine in zubda jini ne ka zubda, to a zubda jininka. In dukiyar wani ce ka kwatse, a kwaci watan a kwaci dukiyarka. Idan kuma ka buge wani ne ya jimu, kai ma a buge ka, watan ka jimu. Wanda wannan abun shine fatawar al-Imam Shafi'i da wasu daga cikin malaman Malikiyar suke ganin wannan abun. Amma wasu ta'ifa min ashabi Malik alaihi rahmatullahi ta'ala suka ce laysa lahu dhalik, laysa dhalika lahu. Dokar qisasi, dokar hukunci ba kai ba ne Allah ya dora ma. Suka ce al-umur, umurul qisas waqfun alal hukam. Al'amarin abin da ya shahi qisasi, dokar yauni na ayo mutum hukunci, idan an ji maka ka ji ma mutum, to ba kai ba ne da kanka zaka yi. Al'amari ne wanda Allah ya dora shi a hannu wanda suke hakimai, wanda suke wasu masu shari'a. Ma'ana idan mutum ya kashe maka dan uwa, to ba kai ba ne zaka zo ka kashe sa da kanka, a'a, abu ne za a kai ƙara a gun gwamnati, gun mashara'anta, su za su ɗauki matakin kashewa ta yadda ya kashe ɗan uwanka. Ina fatar mun fahimta. A ƙarshen wannan ayar, wannan nuktar, malumai su suka yi saɓani akan cewa idan mutum ya ƙwaci dukiyar wani amma jinsin ya bambanta, ala sabilil misal, mutum ya amshi dukiyar wani min ghairi jinsi malahu, ka amshi dukiyar mutum ta hanyar jinsin abin su bambanta. Misali, sai zamanto karanci kuɗi gun mutum sefa, sai ka ƙi mayar masa da wannan kuɗin, to sai kuma ya zamanto naira ce ke gare ka, to za a karɓi neran ko ba za a karɓa ba? In aka zo kisasi, za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Kai naira ce ka amsa, ai sefa ce ka amsa, amma idan aka zo gun kisasi, wacce ce kai kuma baka da babu sefa a hannunka, naira ka mallaka, to da wacce ce za a yi maka hukunci?
Malamai suka yi saɓani akan wannan, suka ce al'amarin za a kuma wajen waton za a daga shari'a ne wajen masu hukunci, su za su yanke yadda ya kamata a yi. Amma al'imamu Shafi yake cewa sai a kimanta kimar kuɗin kawai sai a karɓa da wannan abun. Ina fatar mun fahimta. Sai Allah ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Duk wanda ya ƙetare iyaka akan ku, ya muku ba daidai ba, yayi zalunci akan ku, to Allah ce fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Kurama kuma ku ƙetare iyaka akan sa, ba kai ba ku yi zalunci ba, irin abun da yayi muku. Fa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Idan aka yi muku laihi, Allah ce to in za ku sakanka, to kuma ku sakankawa kwatankwacin abun da aka yi muku. Idan mutum ya zalunce ka, ya ci kuɗinka jika 10, to in za ka amsa kuɗin kada ka ƙara, kada ka wuce gona da iri a wajen wannan abun. Shine Allah ya ce fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi. Wanda ya zalunci ta hanyar in ma yakunu bi al-mubashir ko ta kai tsaye haka, ya ci abin nan yake da suna, ya ci dukiyarka, to in za a yi masa, in za ka maida masa i'tida, to mal suka ce hanya guda biyu cike da kai. Hanya farin, kai da kanka ka ɗauki hukunci da kanka, na ka zo ka tarna kesa ya fiddo maka haƙƙinka. Idan kuma abun ya kasa, an kasa samun daidaito, suka ce kuma sai a bi hanya ta hukuma, sai ka karasa gon wanda suke su ne watan jagorori, wanda suke su ne Allah ya wakilta akan shari'a, domin Allah bai dora wa kowa ba ya hukunci. Hukunci abu ne wanda ke tsiraru akan cikin al'umma, wanda na fari daga cikin masu yin hukunci akwai alƙalai, akwai sarakai, akwai malamai. Amma in za a tsayar da haddi ba aiki ba ne na malamai, dole alƙali wanda yake alƙali na garin, na wanda shi muka sani na masarauta, ko kuma wanda yake alƙali na hukuma, shine ke tsaye da hukunci akan wanda yayi zalunci idan an kai ƙararsa a gunsa. Allah ce fa man i'tada alaikum, wanda ya ƙetare iyaka ta hanyar zalunci akan ku, to Allah ce fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Idan mutun ya kayake ku a cikin watanni masu tarin alhurma, to Allah ce kuma yadda yake ta alhurman wannan watannin, ku keta alhurmarsa shi ma ku yaƙe sa a cikin wannan bai wata kariya. Ina fatan mun fahimta. Malamai sai suka tattauna ƙarƙashin wannan ayar da Allah ce fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum, gwargwadon yadda ya ƙetare maka iyaka, gwargwadon wannan zaka ɗauka hukunci. To shin al-muqabala, idan mutun yayi maka kai masa, shin ana ɗauka shi a matsayin zalunci? Shi na farin zaluntar kai ne yayi ta yadda ya ɗauki haƙƙin da ba nasa ba. To kai idan ka mayar, alqur'ani ya ce fa'tadu alaihi, ku ƙetare iyaka akan sa. Malamai suka fassara, suka rabu biyu abun fassarar wannan ayar. Auli na farin, wa'anda suka ce cikin alqur'ani akwai majaz, al-majaz, akwai abin da ake cewa al-majaz wal haqiqa cikin karatun balagha, wanda ambace abu ba ta yadda yake ba, ta sigar ba shi ake nihi ba. Wanda Allah shi a yanzu misalin wannan majazi ne gun maluman balaga. Wani suka ce babu, wani suka ce akwai majazi, suka ce wannan ana nihin an tariqil majaz, kamar majazi ne ba haqiqa, ba zantan ka zalunce shi ba ne ake, a'a, ma'ana al-muqabala, yadda ya zalunce ka, kwatankwacin abun a kwatanta irin yadda ya zalunce ka, to kai ma sai ka maida masa wannan abun. Shi zalunci yayi, amma kuma kai mi kai al-muqabala ne, ka mayar da abun da yayi maka ne. Amma suka ce a cikin alqur'ani babu majazi, to suka ce watan wannan sai a doke shi da udwanul mubah, ana nihin zalunci ne wanda ya halitta. Suka ce wannan udwanul mubah zalunci ne wanda halittacce, ma'ana a fatawarsu idan mutum ya zalunce ka, to Allah ya baka damar kai ma ka zalunce shi, ka zalunce shi, amma zalunci wanda yake mubahi, wanda yake halal, ta hanyar ba za ka yi ba sai in aini, sai in an zalunce ka. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To game da wanda zai zubda, zai halakar da abin da baya da yauni, afwan, abin da ba a aunawa, abin da ba a aunawa, ko kuma dabbar da ba auna ta ba. Misali mutum ya kashe maka dabba, mutum ne ya biyo da mashin ko da mota sai ya kare maka rago, ko kuma ya kashe sai ya mutu, ya accident ya hada su sai ya buge ragon ya mutu. To kaga ragon dai yanzu ba za a auna shi ba a ga yaunin abun da yayi maka, yaunin ragon, balantana a ce a samo daidai yaunin ba, ko kuma auna kibarsa ba shi ba ne za a lura da irin wannan. Ya za a yi da irin wannan ta faru?
Malamai suka rabu akan wannan fatawar kamar haka. Kauli na farin, kaulin al-Imam Shafi'i da Abu Hanifa alaihi ma rahmatullahi ta'ala, suka ce alaihi al-mathl, kwatanka za a auna abun, za a kwatanta abun yadda yake, yadda ragonka yake da aka kashe maka, to irin kwatankwacin sa za a je a nemo, a dibi shekarar ragon naka nawa, watan shi nawa, sai a je a dibo rago mai irin wannan shekarun, hori ne ko baki ne, sai a je in hori ne a dibo hori, in baki ne sai a dibo wato baki. Suka ce wala ya'dilu ila alqima illa inda adam almathal, ba za a kimanta ma wanda ya kashe ragonka ba kuɗi, a ce ya ba da adadin kuɗi kaza, sai in an je an nema an rasa kwatankwacin irin ragonka, to sai a kimanta kuɗi sai ya biya kuɗi. Ina ba ta mun fahimci wannan fiqhu. Mutum ne ya ji maka da abu ko ya bata maka abunka, to idan za a yi qisasi, tunda fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum, shari'a ta ga gun alƙali, to abun da ya kamata a yi shine sai a je a nemo kwatankwacin wannan abun, inji Imamu Shafi'i. Idan ba a samu ba, yanzu kuma sai a kimanta ma wannan abun kuɗi. Amma wasu malamai suka tafi akan cewa a'a, ina kawai kimanta kuɗi za a yi, za a kimanta abun ne, ba dole sai an je an nema ba. Suka kawo dalili, suka ce Allah ya ce wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi, idan aka yi muku uquba aka zalunce ku, to ku mayar da uqubar gwargwadon yadda aka yi muku uqubar. Da kuma hadisin Aisha radiyallahu anha wa ardaha, wata rana annabin Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗakin Aisha radiyallahu anha wa ardaha. To sai Ummu Salma radiyallahu anha wa ardaha ta kasance ta kware wajen abinci, ta iya abinci, sai ta daho abinci na musamman, sai ta turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Aisha radiyallahu anha wa ardaha ta gani a lokacin da aka kawo, kuma annabi na ɗakin ta, ga abincin an kawo, yanzu ana gidanta kuma za a yi aike wannan abun, sai kishi ya kama ta, sai ta buge wannan kwanan, sai wannan akushin ya kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa gharat ummukum, mahaifiyarku ta yi kishi. Manzon Allah da kansa ya tattara abincin, ya tattara wannan akushin da ya kare, sai ya mayar wa Aisha da shi. Kaga ba na Aisha ba ne, na waye? Na Ummu Salma ne. Amma sai aka baiwa Aisha, sai kuma manzon Allah ya ɗauko na Aisha ya baiwa Ummu Salma. Ina fata kun fahimta. Da haka idan mutum ya ketar iyaka akan ku, Allah ya ce fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Al-Imam Malik shine wanda ya ce ina kima kawai, al-qimatu lil mathal, ba sai an ta bincike ba, a dibo yanayin abu kawai za a kimanta ma abun kuɗi, sai mutum ya fanshi kansa. Wata mas'ala a nan, dukkanin malumai sun yi ittifakin cewa wato idan mutum ya kashe, to za a kashe sari, kamar da nassin Alqur'ani wato yayi bayani. Idan ka kashe mutum rago ko ka kashe dan uwansa, to kai ma idan abun aka zo kisasi ne za a yi, tunda mun karanto a baya walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Sai malamai suka yi saɓani, mutum ne ya azabtar da mutum da huta har ya mutu, ala sabili misal, bai zama to lantarki ko kuma wannan wuta da ake kunawa ta itace da gas, sai ka ƙone mutum da huta. To kuma idan aka zo kisasi, kai ma za wanda ya ƙone da hutan za a ƙone shi. Malamai sai suka yi saɓani akan wannan matsalar, da kuma wanda ya sanya wa mutum watan asum, wai ka sanya mutum watan maito a me da suna guba a cikin abinci, sai ya ce mutu. To idan za a tsaye da hukunci akan wanda ya wannan jarimar, shi ma guba za a sanya masa arama. Malamai suka rubu akan wannan. Ibn Maljus yake cewa inna man qatala bin nari aw bis summi la yuqtal, wanda ya kashe mutum ta hanyar azabtar da shi da huta ko kuma ta hanyar sanya masa waton abin da yake mai halakarwa, acid ko makamancin abin da yake yana kashe mutum, sai ya ƙasar da shi, ya ce to ba a kashe shi. Dalili, sai kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yu'adhabu bin nari illa Allah, ba wanda ya kamata yayi azaba da wuta sai Allah. Bai halitta mutun yayi azaba da wuta ba, ka azabtar da abu da wuta bai kamata ba, Allah kadai yake iya yin wannan. Ko kuma yake cewa wasummu narun batina, shi abin da ya shafi sum, abin da ya shafi shi abin da ke kashewa na wannan acid da sauransu, malai ce narun batina, huta ce take boyayya, matsayin shi kamar matsayin huta.
Amma jamhurikin malamai sun tafi akan cewa idan mutum da ganganci ya jasa ya kashe mutum da huta, ko ya sanya masa, waton ya sanya masa asum, kuma ne sum da Hausa guba, ya sanya mutum guba, to jamhur suka ce shi ma guba za a sanya masa ya ci, a tilasta ta cin guban sai ya mutu. Inda huta ya azabtar da shi, waton da huta za a azabtar da shi. Suka ce dalili faɗin Allah subhanahu wataala, faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Sai Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ai raqibullaha fi jami'i a'malikum wa aqwalikum. Ku sanya Allah ya zamanto mai kiyaye cikin dukkanin al'amuranku. Duk abin da zaka yi, kasancewa Allah subhanahu wataala raqibun alayka. Duk abin da zaka aikata, malam, ka sanya cewa Allah yana ganin ka. Ma'ana a bisa ilimin Allah kake aikata wannan abu, ba abin da zaka yi wanda zai ɓoye wa Allah subhanahu wataala. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ba wanda zai zauna da wani mutum biyu ya gana, ku tattauna da matarka ne ko da wani, a so a yi mitin, Allah ya ce mutum uku ne, face Allah shi ne na huɗu. In ku huɗu ne, Allah shi ne na biyar. In kuma ƙasa da haka ne kuna tattaunawa ku biyu ne, Allah shi ne na uku. Wa huwa ma'akum aina ma kanu. Ce Allah yana tare da ku, ma'ana ai ilimin Allah subhanahu wataala yana tare da ku a duk inda kuke. Shi yasa ku kiyaye Allah subhanahu wataala a cikin duk abin da kuke aikatawa. Kana waton sana'a, cikin sana'ar ka ne, a cikin sha'anin iyalinka ne, a cikin mu'amalar ka ne, a cikin duk wani abu na rayuwa da zaka aikata, ka ji tsoron Allah. Kuma haka duk abin da zaka faɗa, ka kiyaye Allah subhanahu wataala. Kasancewa wannan abin da zaka faɗa, Allah zai tsayar da kai gobe alkiyama, Allah ya baka hisabi a wannan. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wanda zai furta wata magana, inji Allah subhanahu wataala, face mala'iku suna rubutawa. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'aluna, inji Allah subhanahu wataala. Haka ɗan uwa, sai Allah ya ce mana wattaqullaha, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala ta hanyar bin dokokin Allah. Idan aka ce wannan doka ce daga wurin Allah, kana son ka wanye da duniyar nan lafiya, to yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah a cikin wannan abun ka yi. Idan aka ce Allah ya ce ka yi, ka yi. In Allah ya ce bari, ka bari. Shi da ji tsoron Allah subhanahu wataala. Haka aka tambayi al-Imam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, mattaqwa? Yace imtithalu awamirullah wajtinabu nawahihi jalla wala. Bin abunda Allah yake so da barin abunda Allah bai so, ka ji tsoron Allah kenan. Allahumma ja'alna minal muttaqina. Allah ka sanya mu cikin bayunka masu jin tsoron Allah. Kuma kun ga jin tsoron Allah, jin tsoron Allah babban al'amari ne a rayuwa. Da shi ne tiken da ake samu shiga aljanna. Wallahi ba wanda zai shiga aljanna, Malam Jabir, a gobe alkiyama face sai ya kawo tiken jin tsoron Allah a wajen Allah. Inna lil muttaqina, Allah ya ce, mafaza. Kaga kura da dama Allah yana bayanin masu imani, tilkal jannatu allati nurithu min ibadina, sai ce man kana taqiyya. Waccan aljanna da Allah ya ba da labari, watan Allah yana gadar da ita ne da masu jin tsoron Allah subhanahu wataala. Ashe idan mutum ya zo bai jin tsoron Allah, duk kyawanka, duk matsayinka, duk kudinka, duk ilimin kai, babu jin tsoron Allah, yake banza ne. Yasa ka roki Allah subhanahu wataala ya arzuta ka da mi da jin tsoron sa. Allah subhanahu wataala ka taimake mu. Sai Allah ce in wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Kusan cewa anna Allah ma'al muttaqin, Ubangiji subhanahu wataala yana tare da masu jin tsoronsa, ma'ana bi nasrihi wa ta'yidihi fi dunya wal akhirah. Taimakon Allah yana tare da masu jin tsoron Allah subhanahu wataala a duniya. Allah zai taimaki duk wanda ya ji tsoronsa. Wa man yattaqillaha, ya ce yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Inna Allah
إن الله بالغ أمره.
Qad ja'ala Allah
جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ji tsoron Allah, to Allah subhanahu wataala yaj'al lahu makhraja a cikin duk sha'aninka na rayuwa. Wallahi Allah zai kama ka agaji. Dan uwa mai albarka, idan ka ji tsoron Allah a cikin sha'aninka na rayuwa, to sai Allah ya kawo maka gudunmuwa a lokacin da baka tsammani. Buƙatar kawai kai ka zamanto cikin bayan Allah masu jin tsoronsa. Allah yana jin daɗin ya ga ana jin tsoronsa, ma'ana Ana yin abin da yake so kuma an bar abin da baya so. To Allah ya ce wa'lamu, ku sani ku masu imani, anna Allah ma'al muttaqin, ai anna Allah ma'al muttaqin bi nasrihi wa ta'yidihi. Taimakon Allah, Allah zai taimake ku. Yasa Allah ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Idan kuka ji tsoron Allah, har kuka ji tsoron Allah, to Allah zai sanya muku alfurqan, abin da zai rabe muku tsakanin gaskiya da kuma ƙarya. Alkawali Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim abwaabas sama. Da a ce mutanen alƙarya sun ji tsoron Allah subhanahu wataala, sun bi abin da Allah yake so, suka bar abin da Allah baya so, Allah ce lafatahna alaihim, wallahi da mun buɗe masu kofofin sama. Bai dama arziki a ina yake? Ya a sama arzikin yake ko? Ba haka Allah ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Arzikin ku yana sama, inji Allah subhanahu wataala. To Allah ya ce duk garin da aka ji tsoron Allah, aka ji tsoron Allah a ciki, to Allah subhanahu wataala zai kawo gudunmuwarsa a wannan garin. Shi yasa babban al'amarin da ya kamata gwamnati ta ƙara a ƙara waye mutane da kai shine ba abin da yake jin tsoron Allah a rayuwa. Ba wani abu da yake jin tsoron Allah a rayuwa. Kuma jin tsoron Allah ba sai shi ake yi da kasuwa, a'a, mas'ala ce ta zuciya. Abu ne nami an turaqibullaha fi qalbik, ka kiyaye Allah a zuciyarka. Allah subhanahu wataala ya ce wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Sani dai ubangi subhanahu wataala yana tare da masu jin tsoron sa, ma'ana Allah yana ka musu agaji. Kuma jin tsoron Allah yana haifar da ababe da dama. Daga cikin abin da jin tsoron Allah yake haifarwa, ƴan uwa, shi da jin tsoron Allah yana kawo Allah ya ilmantar da kai abin da baka sani ba. Abin da baka sani ba sai Allah ya baka shi ta dalilin jin tsoron Allah. Allah yake cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah kuma sai Allah subhanahu wataala ya sanar da ku abin da baku sani ba. Ku ji tsoron Allah sai Allah subhanahu wataala ya sanar da ku. A wata aya Allah na nuna mana cewa jin tsoron Allah shine abin da Allah ya wa mutanen farko wasiya da shi. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba wa min qablikum an ittaqullah. Allah ce mun yi wasiya ga mutanen farin tun daga zamanin mutanen farin, tun daga annabin farko annabi Nuhu har zawwa shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ce mun yi wasiya ɗaya akan mutane. Wace wasiya ce? Allah ce anittaqullah, kawai a ji tsoron Allah, kai ji tsoron Allah subhanahu wataala. To Allah ce wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Sanide Allah subhanahu wataala yana tare da masu jin tsoron sa, ma'ana taimakon sa a duniya Allah zai taimake su. Shi yasa idan mutum ya ji tsoron Allah a kasuwancinsa sai ga Allah na ta buɗe masa kasuwanci, har mutum na ta budewa, rezo rezo na ta zuwa. Amma idan ka ce za ka yi ta'ammali da abin da Allah ya haranta na riba da ƙari da sauran rantsuwa cikin kasuwanci, to sai kaga kuma kana ta nema amma abu baya albarka. Idan ka ji tsoron Allah a kasuwanci ka, sai Allah ya sanya maka albarka. Idan ka ji tsoron Allah game da sha'anin iyalinka, sai Allah ya albarkaci zamantakewar ku. Idan ka ji tsoron Allah a cikin duk al'amarin ka, sai Allah ya kawo maka cin nasara a rayuwa. Sai ka kullum kai ake nuna ka tsone wa mutane idanu, ka rasa dalili, me dalilin da yasa wani kullum ci gaba yake ta yi? Wallahi jin tsoron Allah ne. Kai ma in kana son ka ci gaba, ka ji tsoron Allah, sai Allah ya kasance tare da kai, ma'ana taimakon Allah ya kasance tare da kai. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Sai Allah ya ce
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Na'am. Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar da dukiyarku a tafarkin Allah subhanahu wataala, ma'ana a cikin kyautata, wato a cikin hanyar jihadi da kuma sauran abun da Allah yake da buƙata. Irin babban kusan ciyarwa a cikin jihadi babban al'amari ne. Ciyarwa a wajen jihadi wallahi babban al'amari ne. Ka doki dukiyarka ka bayar kana so, kai wallahi sai mai masu imani. Shi yasa Allah ya yabi sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan wata ɗabi'a, suna son dukiyar kuma amma suna bayar da sa. Wa yut'imuna at'ama
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Innama nut'imukum
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Allah ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci, suna infaƙin dukiyarsu ta hanyar ciyar da abinci, domin ba aikin da yake ciyarwa daga jihadi, ciyarwa ta hanyar jihadi, kuma sai ciyarwa ta hanyar abinci. Ka ciyar da abincinka. Shi yasa wani sahabi ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ya Rasulullah, faɗa min aikin da zani na shiga aljanna. Sai manzon Allah ya karantar da shi daga ciki, ka dinga ciyar da abinci. Allah ya taimake mu. To Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar a tafarkin Allah subhanahu wataala, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan kalmar Allah ta ɗaukaka. To yanzu jihadi ana yi ba a jihadi, sai mu ce wa anfiqu fi sabilillah ta hanyar kula da tura malumai ƙauyuka ayi wa'azi. Kaga wannan abun ne masu kuɗin mu suke da rauni akan sa wallahi. Taimakawa wajen a shiga ya dazuzuka ayi karantarwa, a ilmantar, a wazantar, wannan abun yayi karanci a cikin al'ummar mu wallahi. Na sha faɗa cewa wallahi daga gina masallaci gwara ka taimaka a je a yi wa'azi, a karantar da mutane sallah, ya fi gina masallaci muhimmanci a wajen Allah subhanahu wataala. Babban al'amari ne ka taimaka da dukiyarka. Duka dibi akwai ƴan wanda suna ƙoƙari wajen fita wajen wa'azi, amma ka sanya ake sanya isan sai aje wajen wa'azin nan. Ka taɓa ɗauko gudunmuwa ka bayar, ka je aje a taimaka a yi da'awa? Ka taɓa ɗaukar yaunin malami ka tura shi ƙauye, ka ce je ka koya musu farillan sallah da farillan arwalla, koya musu yadda ake wankan gawa, yadda ake wankan janaba? Wannan abin yayi karanci, kuma wannan shine kamata masu kuɗi su maida ma hankali. Haka wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar a tafarkin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku watan sanya hannayenku a cikin halaka, kada ku sanya hannayenku a cikin halaka. Ma'ana ay la tabkhalu fil infaq, kada ku watan rewa a cikin ciyarwa, kada ku yi rewa gun ciyarwa. Idan aka ce gashi za a yi aikin Allah subhanahu wataala, yi ƙoƙari ka zamanto gaba gaba wajen taimakawa addinin Allah subhanahu wataala. Malam Jabir, wata rana shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zaune tare da sahabbai, ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Sahabbai kowa ya tashi za a je wajen yaki, hankalin kowa ya tashi zai je ya kawo abin da ke da shi. Umar dan Khattab ya ce yau kan yau sai na fi Abubakar Siddiq, yau kan sai na fi shi. Yaje duk abin da ya mallaka na kuɗi ƙasa ya raba biyu, ya ɗauko rabi ya zo da su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ababakar shi ma ya zo da nasa. Annabi ya tambaye Umar radiyallahu anhu, ya Umar, me ka kawo? Yace ya annabin Allah, nisfu mali, rabin dukiyata, abin da na mallaka a duniya na raba biyu, na kawo Allah rabi. Annabi Allah ya ce Allah ya saka maka da alkhairi. Sai aka tambaye Abubakar Siddiq, kai me ka kawo? Yace ya annabin Allah, duk abin da na mallaka a duniya. Manzo Allah ya tambaye shi, to gidanka, iyalanka ba? Yace akwai Allah da manzansa, ba zan wahala ba a rayuwa. Ka ba da, yawan bayarwa na daga cikin abun da ke kawo arziki a rayuwa. Wallahi ciyarwa ba ta kawo talauci. Da ciyarwa tana sa mutum ya talauta, da Usman dan Affan ya talauta a duniya. Amma Usman har ya mutu yana ciyar da dukiyarsa ta farkin Allah subhanahu wataala. Abubakar radiyallahu anhu mutum ne mai kuɗin gaske, amma da ya mutu bai bar wa diyarsa komai ba, gaba ɗaya dukiyar ya cire ta cikin tafarkin Allah subhanahu wataala. To Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ma'ana kada ku jefa hannayenku a wajen halaka ta hanyar rashin taimaka ma addinin Allah subhanahu wataala. Kuna rewa a cikin tafarkin Allah. Idan aka ce a taimaka, sai ga mutum kafi ƙarfin miliyon, sai mutum ya ɗauko dala 100 ko dala 20 ya sanya. Kai ka san baka taimaka ba wallahi. Kafi ƙarfin miliyon, kuma a ce za a yi wa Allah aiki, kuma har kana jin wai ka ɗauko dala 20 ka bara kawo kanka adalci. To Allah ce idan kai wannan ka je kanka cikin halaka. Haka dan Masudu, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa ya fassara wannan ayar, yake cewa wa yataqawwa alaikumul a'da, kuma makiya za su yi ta akan ku, makiyanku za su yi ta akan ku. Wasu ka ce ma'ana wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ay la tatrukul jihad fi sabilillah wa tashtaghilu bil amwal wal aulad fatuhliku. Kada ku yarda ku daina zuwa wajen wa'azi, ku daina zuwa wajen wa'azi ko ku daina zuwa wajen jihadi saboda ƙoƙarin tara dukiya da kuma kula da iya. Kusan akwai wasu bayin Allah da ake zamanin tafiya da su wajen wa'azi a ramma Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. An yi lokacin da da su ake tahiya wajen wa'azi, lokacin ba sa da komi, sai an ba an yo haya cikaro cikaro a ba su, a ɗauko mashin kin haya a je wajen wa'azi. Amma yau Allah subhanahu wataala ya mallaka musu motoci nasu da kansu, ganin suke zuwa wajen wa'azin aiki ne. Wannan ayar ta bugi irin wa'annan mutane. Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ma'ana kar ku daina jihadi kuma kar ku daina tafiya yada addinin Allah subhanahu wataala, ku shagala da neman dukiya da kuma kula da 'ya'ya, to sai ku idan kuka haka kun halaka. Watan al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala a ƙarshen wannan ayar ya fitar da hadisi daga Huzaifa dan Yaman, yake cewa wannan ayar ta sauka tana bayani akan ciyarwa. Amma Abu Ayyub al-Ansari, al-Imam at-Tabari da al-Imam al-Qurtubi sun kawo a cikin tafsirinsu da al-Imam al-Baghawi cewa wannan ayar ta sauka ne akan watan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke al-Ansar, kamar da Abu Ayyub al-Ansari yake cewa nazalat fina ma'ashir al-Ansar, wannan ayar ta sauka akan mu mutanen Madina, lamma nasarallahu nabiyya, lokacin da Allah ya taimaki annabinsa, wa azhara dinahu, Allah ya bayyana da addininsa, muka ga ko ina musulunci ya kai, an fahimci addini. Qulna, sai mu mutanen Madina muka ce halumma naqimu fi amwalina wa nuslihuha, bari mu zauna cikin gidanmu mu kula da dukiya, mu gyara ta, mu haɓaka kasuwanci. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar. Sai Allah yake cewa wa ahsinu, kuma ku kyautata in za ku bayar. Allah ya ce wa ahsinu, ma'ana ku kyautata cikin dukkanin abin da kuke aikatawa. Miye ihsani? An ta'budallaha ka'annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah. Allah ya san kowa. Muna fama da wata musiba a ƙasar nan wallahi, Malam Jabir, mutane da yawa Allah ya musu dukiya, ya ba su dukiya, ya musu arziki, ya rufa musu asiri, amma matsalar taimakon addini sai ya gagare su a cikin garin nan. Matsalar taimakon addini, idan aka ce ana son ayi wani abu na taimako, kai yanzu saboda Allah ya kamata a ce masu kuɗin mu sun ji kunyar a ce wai motar tafiya wajen wa'azi sai an yi cikaro cikaro a sai mata isan sai aje wajen wa'azi. Wannan abin kunya ne da masu kuɗin wallahi. Duka kuɗin isan sun nawa yake? Gyaran motar duka nawa yake? Motar da ake zuwa kanta wajen wa'azi ya take? In dan Allah muke, kowanne ya dibi motar da yake hawa da kilim da komi taushi, kai kai ka hau kai kare. Wata motar da wani motar da ake kai iyansa a lakwal, wallahi ta saye motar wa'azi guda biyu, amma baya iya fidda su, ya saye mota ya bayar. Wai idan aka ce ana son mota a je wajen wa'azi, wai sai an koma ana roƙaƙe ne, wannan ya kace ka goma, wannan mutum guda zai iya sayan ta. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ubangi subhanahu wataala yana son masu kyautatawa. Allah ya ce ku kyautata, Allah subhanahu wataala yana son masu kyautatawa. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
وأتموا الحج والعمرة لله. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام، ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Masha Allah. Allah subhanahu wata'ala bayan ya ƙare abin da ya shafi hukuncin abin da ya shafi azumi, to sai Allah ya biyo bayani da akan abin da ya shafi aikin haji. Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wato ku cika aikin hajji, ku bayar da aikin hajji da kuma aikin umara dan Allah. Ma'ana ku yi aikin hajji, ku cika su, ku yi su yadda Allah subhanahu wataala ya karantar, kuma in za ku yi aikin hajjin ku sanya babban al'amarin ya zamanto dan Allah subhanahu wataala za a yi. Wato sharadin shine ayi aikin hajji da umara li wajhillahi ta'ala, dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Shine wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ma'ana a cika abin da ya shafi aikin hajji da umara, a cika su, a cika sharuɗan su, a cika rukunnan su, a cika wajibat, kuma a yi su dan wa? Dan Allah subhanahu wataala. Idan aka ce alhajj lughatan huwa alqasd wa ziyara, nufin ɗakin Allah da kuma ziyara, shine alhajj lugha. Amma gun malaman fiqh suka ce qasdu Baitullahi alharam li ada'i ibadatin makhsusa fi fatratin muayyana ala wajhi almakhsus. Shine ba da wani aiki na ziyarar ɗakin Allah subhanahu wataala a ɗakin Ka'aba dake garin Makka a cikin wasu watanni da Allah ya keɓance, kuma a irin yadda Allah ya karantar kuma za Allah ya bayani, shine aikin hajji. Umara kuma shi ma ziyara ce wa ɗakin Allah subhanahu wataala. To Allah ce wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum, ai idan aka hana ku, fa in uhsirtum, idan aka hana ku game da cika abin da ya shahi aikin hajjin ku da umara, mutun ne yayyo ihrami, domin akwai miƙati kafin mutun ya zo aikin haji, to ana buƙatar sai ya je miƙati ya ihrami. Ihramin nan ana yi ne a miƙati. Miƙati kuma guda biyu ne, akwai almakani, akwai az-zamani. Miqatu zamani wata uku ne, abin da ya shafi Shawwal, Zulqa'da da kuma Zulhijja. Wannan su ne watannin aikin haji guda guda uku. Miqatul makani kuma hurare ne guda biyar. Na farin akwai waton akwai abin da ya shafi Dhulhulaifa, akwai Aljuhfa, akwai Yalamlam, akwai Qarnu Manazil, akwai Zatul Irq. Wannan su ne huraren da ake ɗaukar ihrami a cikin wayannan huraren. To idan mutun yayi ihrami, yayi ɗauko niyyar aikin haji, kuma sai aka hana sa ta hanya guda biyu, ko rashin lafiya ya kama sa bai samu ya isa garin Makka ba, ko kuma a'a ‘yan fashi da makami suka tare su suka yi garkuwa da shi bayan ya ɗauko waton ihrami zai je maka yayi aikin haji, ko kuma a'a kafirai ne suka tsare sa, to ya zashi salata fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Idan waton aka hana ku tafiya aikin haji ko aka hana ku, to Allah ce famastaysara, abin da ya hau akan ku shine abin da ya sawwaka na daga hadiya. Yanzu ba a zancen wa'ancan ababen gaba ɗaya, tsawafi da saura, a'a, abin da ake zance shine ana zancen watan hadaya ne. Ita kuma hadaya watan shine ma yuhda ila fuqara'i Makkata min bahimatil an'ami taqarruban ila Allah ta'ala. Abin da ake baiwa talakawa a garin Makka wato don neman kusanci wa Allah subhanahu wataala. To sai Allah ya ce famastaysara min alhadi, abin da ya sawwaka da na daga hadaya. Wannan hadayar da ake yi, malai suka ce ita hadaya wato ta kashi kamar haka. Hadiya akwai ta wanda yake tamattu'i, wanda ya tamattu'i domin mu gane cewa anwa'un nusuk guda uku ne. Anwa'un nusuk guda uku ne. Akwai al-ifrad, akwai al-qiran, akwai at-tamattu. Al-qiran, afwan, at-tamattu shine yin niyyar aikin umara shi kadai. Mutun ya kudurta cewa zai yi aikin umara shi kadai, shi ake nihi da at-tamattu. Sai mutun ya zo zai yi aikin umara amma a cikin watannin aikin haji. In yayi da umararsa kuma sai ya jira sai lokacin aikin haji kuma sai ya koma 8 ga watan Zulhijja, sai ya daura ihrami ya ci gaba da aikin sa na haji. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine tamattu. Al-ifrad kuma niyyar aikin haji shi kadai, mutun ya zo yayi aikin haji shi kadai. Al-qiran kuma shine mutun ya hada wato aikin haji da umara a lokaci guda, mutun ya ɗauko niyyar su a lokaci guda. To shine akwai hadiya ta tamattu'i da qirani, wanda Allah ce faman za mu gan shi nan gaba. Ubangiji ke cewa wala tuhliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Kada ku aske gashin kanku, kada ku aske gashin kanku ta hanyar yi askewa gaba ɗaya ko kuma saisaye, hatta yablugha al-hadiyu mahilla, har sai hadiya wato an isar da ita a hurin da ya kamata Watan ayi ta. A ina ne ake yin hadiya? Malamai sun yi bayani cewa hadiya ana yin ta ne watan a Mina, a Mina ake yin hadiya. To sai in an sai mutun ya soke, ma'ana a musulunci idan mutun ya tafi aikin haji ba zai aska gashin kansa ba. Akwai mahduratul ihram, abin da aka haranta masa wanda mahdurat ne wanda ba a so yayi ba. To daga cikin su akwai aske gashin kai, akwai sanya turare, akwai cire akafe, akwai abin da ya shahi sanya riga din kanka ga namiji, akwai rihe gashin kai, rihe kai da namiji. To idan mutun yayi wannan abun, Allah ce wala tuhliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. Aske gashin kai ba a yi sai idan mutun ya soke abin sokewar shi na hadiya, ma'ana sai mutun ya yi da hadiya sannan ya zo ya soke, watan ya aske gashin sa, daga nan kuma ya zamanto watan an halitta masa duk abin da aka haranta masa, duk abin da aka haranta wa mai aikin hajji. Idan ya soke abin sokewarsa a ranar 10 da watan Zulhijja, to duk abin da Allah ya haranta masa a baya yanzu ka an bashi damar yi. Ina ba ta mun fahimta, duk abin da yake mahdurat yanzu zai iya yi. Sai Allah ya ce faman kana minkum marida hatta yablugha al-hadi mahilla. Kuma suka ce na ana nihin wanda shike wato wanda ya ɗauko ihrami kuma sai aka tsare sai aka garkuwa da shi. Kaga shi ko ya tura dabbarsa, misali mutun ne zai tafi aikin hajji, sai masu kidnapping suka yi garkuwa da shi. Yayi ihrami zai je Makka, amma sai aka yi garkuwa da shi. To yanzu hadiyarsa inda hali sai ya tura hadayarsa a ina? A Saudiya. In an je Mina sai a yanka masa. Idan kuma bai samu dama ba, to kuma sai ya yanka hadayarsa a inda yake. Ina fatar mun fahimta jama'a, mun fahimta. To shine Allah yake cewa faman kana minkum marida, duk wanda ya kasance marar lafiya daga cikin wanda suka yi ihrami, mutun yayo ihrami ya ɗauko niyyar aikin haji, amma kuma sai rashin lafiya ya kama sa, au bihi adan min ra'sihi, ko kuma akwai wata cuta a kansa, wani rashin lafiya, wata kazanta a kansa, rashin lafiya kiya kuma kamancin wannan, to Allah ya ce fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Wato zai fidiya. Ita kuma fidiya hiya ma yajibu ala al-hajj aw al-mu'tamir bisabi tarki wajibin aw al-ityan bi fi'lin mahdhur. Abin da ake cewa fidiya shine mutun yayi wani aiki, tana mutun yayi aiki wani aiki ta in ka bar wani wajibi ko kuma ka zo da abin da aka haranta maka, to sai fidiya ta haukanka. Fidiyan nan ko kuma kashi uku ce. Da farin Allah ce min siyamin, ko ta hanyar yin azumi, sai mutun ya azumin kwana guda nawa? Kwana guda uku. Kwana guda nawa? Guda uku. Ko kuma mi ciyarwa, mutun ya ce da miskini shidda, mutun ya ce da miskini nawa? Miskini shidda. Ko kuma mutun ya yanke akuya, shat, tunkiya kenan, ko mutun ya yanke watan tunkiya. Idan mutun yayi wannan, to yayi fidiya kenan dai. Kuma al-ikhtiyar ala takhyir, ma'ana zaka zaba. Idan mutun yayi abin da aka hana shi, idan misali aran ma aka ce idan mutun yayi ihrami ba zai rihe gashin kansa ba namiji, mace kuma ba ta sa wani niqabi, mace ba za ta sa niqabi ba, ba za ta rihe huskarta ba. To sai kai ne ka zo aikin haji sai ka aza hula haka kube, sai ka sanya hula, to ka yi abin da yake abin da aka hana ka. To yanzu za a yi maka za a ladabtar da kai ta hanya guda uku. Hanyar farin, ko kai azumi. Me dalilin yin azumin ka? Saboda an ce kakka sa hula, ka sa hula. Ko kuma ka cire akahe, aka ce ba a cire akahe idan aka yi ihrami, sai ka cire akahe. To yanzu sai ka yi azumin kwana uku, ko kuma ka ciyar da miskini shidda, ko kuma ka yi mi waton ka yanke tinkiya, ka yanke shat. In kai wannan waton kayi fi shi da ake ce ma mutun yayi fidiya. Ina ba ta mun fahimta. Shi da Allah ce faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi, ko kuma da wata cuta a kansa, fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nuskin. Wannan shine abin da mutum zashi. Sai Allah ce faman lam yajid, fa idza amintu, ko idan mutun ya amintu waton daga rishin lafiya ko kuma daga kidnap, daga waton kame sa, ba wanda ya tare sa, Allah ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Wanda ya hada yayi umara da aiki, yayi aikin umara Da aikin haji lokaci ɗaya. Mutum ya ɗauko niyyar umara, sai ya zo ya umara. Idan kuma 8 da watan Zulhijja ta yi, sai ya koma ya je ya kuddata niyyar aikin haji. To Allah ce idan mutum ya wannan fa mastaysara min alhadi, kuma yanzu abin da ya sawwaka na daga hadaya, wato daga hadaya sai mutum ya zubda jini. Mutum zai hadaya, mutum zai hadaya ta yanke abin yankewa. Sai ina fatar mun fahimta. Sai Allah ya ce faman lam yajid, idan kuma mutum bai samu yin haka ba, ma'ana ana nihin idan mutum ya yi tamattu'i ko kuma ya kusanci sanya turare da sauran kusantar mata, to kuma zai yi watan hadiya ta, zai yanke tinki, zai yanke akuya, godiya wa Allah subhanahu wataala. Faman lam yajid, wanda bai samu ba abin da zai yanke na yin hadiya, Allah ce fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. To kuma zai yi azumin kwana 3 a garin Makka, a ƙasar Makka, a lokacin da ke cikin aikin haji. To zai yi azumin kwana nawa? Kwana 3. Idan kuma ya dawo garin su kuma sai ya yi azumin kwana 7. Allah ya ce tilka asharatun kamila, wannan shine watan cikakku guda 10. Hukunci azumi guda 10 da ya hau akan mutum daidai yake da mutum ya yanke watan abun yankansa lada su guda, da wanda ya yanke akuya a tunkiya a aikin hajji, da kuma wanda ya yi azumi guda 10 ta hanyar fidiya. To Allah ya ce tilka asharatun kamila, ladar duka guda ɗaya ce inji Allah subhanahu wataala. Sai ce zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, wannan fa da wanda iyalinsa ba sa cikin garin Makka. Ma'ana ashe wanda yake cikin Makka ba zai yi ba, ba zai fidiya ba, ba zai yi watan hadiya ba. Ba da Allah bai dora ba, laysa alaihimul hadi, su ba sa da babu hadiya akan su. Wanda yake bako, wanda ya je aikin haji, da ka tashi daga Niger, daga Afirka, daga wata ƙasa, ba dan Makka ba kake, to idan ka je ba za ka yi hadiyan. Amma wanda ya zo shi wanda yake dan gari ne, to Allah subhanahu wataala bai dora masa ba. Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, wa'lamu anna Allah shadidul iqab, san dai Allah subhanahu wataala mai tsananin azaba ne. Ma'ana Allah subhanahu wataala yake cewa mu ji tsoron Allah ta hanyar bin abin da shi Allah ya hukunta muna, sannan kuma hanyar barin abin da Allah subhanahu wataala ya ce mu bari. Sannan mu san cewa Allah subhanahu wataala shi ne mafi tsananin azaba, shi yake yin azaba mafi tsanani, mafi tsanani a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Anan ya kamata mu kwana. Wani sati in Allah ya kaddara mana za mu dawo bayani akan cikin fidiya da kuma hadiya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu da taimakonsa, ya iya mu da iyawarsa, ya ba mu duk abin da muke roƙo, ya gafarta mana kurakuranmu, ya gafarta mu mahaifanmu kurakuransu, ya sanya aljanna ce da mu da su gaba ɗaya makoma. Muna ƙara addu'a wa ƴan uwa, musamman masu rikodar wannan karatun, Allah subhanahu wataala ya sanya a cikin mizanin hasanatihim, da mu da su da duk wanda suke ba da gudunmuwa ta wajen su ga an tsara wannan karatun lafiya. Allah subhanahu wataala ya karɓe muna, ya gafarta mana kurakuranmu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.